Ka ce masa Shehu Rabbani ina gaishe da shi, kuma ina masa fatan alheri tare da ƙannansa 'yan uwa gaba ɗaya, fatan alheri da barka da sallah. Masu sauraron mu, shirin Ƙafarka Mai Gida zai tsunduma yanzu kai tsaye da yardar Ubangiji tare da injiniya ɗinmu mai suna Yusufa Douglas. Za ku dagara ne jagoran shirin. Sunana Alhaji Abubakar Grambe. Mu je a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Masu sauraronmu, a lokacin da suka ƙare wannan magana, sai dai zai fita, sai Alhaji Kan Kura sai ya ce masa, "Kaga ni fa duk zamantakewan nan, duk sayayyan nan da muke da kai, ban riƙe sunanka sosai ba." Sai ce, "Sunana Alasan." A lokacin nan sai ce, "Ai shi ne, ka san ya fi daɗi ai." Ya ce, "To shikenan Alasan, ka kula ka ji ko?" Ya ce, "Babu matsala." "To shikenan, za ku zo tare da abokin naka ne?" Ce, "Tare za mu zo." Yanzu Alasan ya fita daga nan, shikenan ya zo ya ɗauki tsohon farfaransa, nan yake zuwa sai 'yan kaya. A lokacin nan shikenan, yanzu kai Alasan ya tafi. A wannan magana ma mu na wannan littafi shikenan. Maraice na ta yi, duhu na son shigowa. Mutumin ka mai suna Masalo ya taho a babban gida a wurin gidan sirikinsa. A lokacin nan shi ke ne gaida da Alhaji Rabu, ya zo ya samu Hajiya Nana Firdaus, ita ce sarekuwarsa, tunda yanzu ita ce matar mai gidan. Sun gaisa da ita, sai ta ce, "Bismillah." A lokacin da ya shiga ɗaki, ƙamshin turare na tashi, kamar irin turaren nan na Hajiya Amina Hamza, wani babban makekin shago mai suna Bait. Lalle kan ƙanshi na tashi. A lokacin nan shikenan sai ya zo ya zauna a bakin shimfiɗa, ya ɗauki ɗansa yana masa wasa. Allah sarki, amma ɗan da ya riƙa sa sai farin ciki a fuskarsa in ka kalla. Matarsa tana kallonsa tana jin daɗi sosai. Mijinta shine manajan darakta na wannan babban tsari da aka sani da projet. Shiwa, shi mai suna Masalo. Mai haƙuri mawadaci, in ji 'yan iya magana. Shi dai ga dafa dutse har ya sha romansa, duk wannan karin magana ne. Yanzu dai yana cikin kuɗi sosai, sai kuma ga Hassan mai shayi ya zo, na san Haruna ya aiko shi. Yanzu kaga za mu sha yin Lipton. Daga lokacin nan shi ke na masu mu mutunan ka ya tsaya yana fira da matarsa. Sai ke cewa, "Menene da kike da buƙata?" Sai take cewa, "Ai ni abin da nake da buƙata na samu." Sai ce, "Me?" Ta ce, "Kai." A lokacin nan sai ya dariya, ya ce, "To na ji, amma dai duk da haka shagalin biki ne fa za a yi." Ta ce, "Kaga, akwai wani shagali da ya wuce da irin kyautar da Allah ya bamu, cewa da ya bamu ɗa?" Sai ce, "I, gaskiya ne. To za mu yi walima don mu gode wa Allah." Ta ce, "Ya yi daidai. Wani irin abubuwa kike so wanda kike buƙata na rayuwarki?" Sai ta ce, "Allah ya kyautata rayuwata, ba ni buƙatar komai." Sai ce, "Haba da Allah, wace magana kike yi? Ni fa na yi karambani tuntuni." Sai ta ce, "Wani iri fa?" Shikenan. Jikar da ya zo da ita sai ya buɗe ta, sai ya ɗobo kayayyaki. Da ya ɗobo sai ce, "Buɗe ki gani." Da ta buɗe, warwaro na zinariya da kuma sarƙa da 'yan kunne da zabba. Duk duniya babu kyautar da mata take so irin ka kawo mata zinariya. Shi yasa zinariya take da daraja tun ba yanzu ba, tun lokacin fiyayyen halitta annabin rahama. Zinariya idan ka ba mace, duk duniya babu wani abu da take gani face wannan abin. In ka ɗebe maganar iyaye, maganar wani abu na rayuwa nake maka magana. Mace tana son zinariya. Nan da nan haƙoranta suka fito waje, ta washe da dariya, amma ba ƙyat-ƙyat ba. Ta ɗauka ta diba, zinariya ce. Ta ɗauki zobe ta sa hannunta, ta sa munduwar 'yan warwaro. Kai! Wani daɗi ya lulluɓe ta, ba ta san lokacin da ta faɗo a cikin jikin Masalo ba. Sai ce, "Haba, haba, nan fa babban gida ne." Sai take cewa, "Ko da babana da mamata za su iske ni, sun san akan farin ciki nike, kuma ni ban yi ba daidai ba. Amma gaskiya Ni fa ban san abin da zan ce maka babban yaya. Sai yake cewa, baki san abin da zaki cewa ba? Sai ta ce, ni ban sani ba. Sai ce, to shikenan, ni na san abin da za ni ce miki. A lokacin nan sai take cewa, na gode, na gode, na gode. A lokacin nan sai ya ce, to akwai sauran kayanki a cikin mota, yanzu za a sayo miki su. Wannan so mataɓi ne. A lokacin nan shikenan Talmanke tana jin daɗi. Kasa akwai abu da wasu Hausa suna cewa murmurniya, ko kuma kana ganin alamar mutum dai yana murmurmur, kamar a ce maka kamar ya kame ka, ko kamar ya riƙe ka, ko kamar ya ɗauke ka. A lokacin nan shikenan ta rasa me za ta yi. Yayin nan shikenan ya fito waje ya ɗauko wata babbar jikka da ya zo da ita cike da kaya maƙil, tun daga ɗinki, takalma, tun daga abin da ya san tufaya ce, da wani abu da take da yake kyautata wa mace, ya kawo mata shi. Masu sararinmu, ƙarfe ya yi fumfuna sai kyasa. Idan kana da kuɗi, to ka kyautata ma iyalinka. A lokacin nan shi kenan masu sararinmu shine yanzu da ya zo ya aje wannan kaya ce, to ni zan tafi. Sai ranar sabga ta ce la. Sai ranar sabga fa ya ce fa jibi ne banda gobe. To me kuma na wani abin nan? A lokacin nan shikenan ta ce yaya, ya ce na tafi fa. Ta fito. A lokacin nan ya fito ya barta. Mamata ta shigo, wadda aka ce mata Nana Firdausu, ta ga wannan irin al'amari. Nana Firdausu ta yi zaɓe tana kallon sarautan Allah. Ta ce, kin gani ko? Kin ga wani hani ga Allah baiwa ne. Shi yasa in ka nemi abokan rasa shi, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da Allah. Kar ka ce, me yasa Allah bai baka ba? Allah ya ga damar ya maimake maka wanda ya fi sa, musamman inda ka yi haƙuri. Masu sararinmu, akwai abin da aka ce masa jari na rayuwa, jari. In an ce jari, na san zaka cewa jari na kuɗi ka yi sana'a ko kasuwanci. Jari na kuɗi kenan, wani an ba sa jari. To in kana son jari na rayuwa shine haƙuri. Duk mutumin da baya da haƙuri duniya ya taɓe. Mai haƙuri shine mawadaci. Tun da ka ji Allah da kansa a cikin Alƙur'ani ya ce, ni ina tare da masu haƙuri, in ji Allah. Ko ka jiya, ka je ka tambayi malamai mana. Duk wani mai karanta Alƙur'ani ka je ka tambaye sa. Shi Allah cewa yana tare da masu haƙuri, bai ce yana tare da kai ba dan kana sallah ko kana azumi ko kana kaza. Amma dai ga abin da ya faɗa, ya ce ni ina tare da masu haƙuri. Kun ji mama? Akwai wata magana ma wadda a lokacin da mutum zai shiga aljanna, mala'ikun da suke masu tsaron aljanna a gidan da za ka shiga ce maka suka yi sannu da haƙuri. Duk wanda bai da haƙuri, gaskiya samun aljannarsa yana da wuya. Sai dai shi Allah yadda ya ga dama ya kai. Don Allah mu zama masu haƙuri, rishin haƙurinmu da gajen haƙurinmu shi yake kawo mana illa a rayuwarmu. A cikin tsarin hukumomi babu haƙuri, a cikin tsarin talakawa babu haƙuri, a cikin tsarin masu kuɗi babu haƙuri, a cikin tsarin wanda baya da shi baya da haƙuri. Ya kamata mu zama masu haƙuri. Mutum ɗaya dan yana da haƙuri ko biyu a cikin 100, ai bai wadatu ba. Ya kamata a ce cikin 100 dukkanmu masu haƙuri ne. Me yasa? Saboda Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Tun da shi Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, to yin haƙuri gare mu ashe ya zama wajibi. Wani abu ya faru, kana jin ciwo, ka haɗe ka yi haƙuri. Wani ya zo ya amshi kayanka, walaƙila bai baka ba, ka yi haƙuri har ka kai ka ce na yafe masa. Ko ko ya yi maka wata ɓanna, ka yi haƙuri ka ce ka yafe. Allah sarki, babu yafiya. Ka diba yadda muke tafiyar da lamarinmu, babu yafiya. Akwai abin da aka ce masa règlement de compte, shine ake yi, ko dai a cikin siyasa, ko a cikin kasuwanci, ko a cikin ma'aikata, ko a cikin mi, règlement de compte. In dai shi za mu ci gaba da yi, to hakikanin gaskiya muna cikin wahala. Don Allah mu dinga yafewa. Allah yana yafe mana muna laifi, sannan wani ya yi laifi ba a iya yafe masa? Ai kamata in mutum ya yi laifi a kirayo sa a ce, wane, muna dibin ka da kima, muna ganin darajarka, mun yi tsammanin da mutunci, bai kamata a same ka da hannu cikin irin wannan al'amari ba. Amma ka je ka, mun yafe maka. In al'amari ne na ƙasa, Mu je ƙasar ta yafe maka. In al'amari ne na mutane, je ka mun yafe maka. Wallahi, in yana da jijiya 100,000, sai jijiyoyinsa sun yi sanyi. Zai je shiru. Mutanen da suke tare da shi, walakila zai ce musu, haƙiƙanin gaskiya ban yi tsammanin haka ba. Ashe wannan mutane masu yafiya ne. Don Allah mu dinga yafe ma junanmu. Mu dinga yafe ma junanmu. Sai ya gani wannan ba magana ba ce. Wallahi duk in kan matsa da wannan, sai ka ga wata rana kai ne za ka gani. A lokacin nan shi na masu sauraronmu a wannan littafi shine mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne, tunda Hassan ya kawo Lipton. Yanzu mutanenku yanzu suna nan suna shirye-shiryen haɗuwa a ina? A can majalisarsu. Majalisarsu nesa ne a irin wannan faɗin garin na Yamai. In ka ɗauki unguwanni, unguwan da yake da su, wasu unguwanni sabi ne, an gina gidaje, an gina katangin ne, ba kowa cikinsu. Sai dai walakila ka ga wata mota ta zo ta shiga, ko me ya zo yi? Oho, oho, ni ban sani ba. A nan ake ba da rendezvous, ko dai na ɓanna, ko na lalata, ko kuma na mugun abu. A irin wannan ya sanya a ƙasashen da kake ganin kangayen gidaje shine matattaran me? Ba akwai wani ice da ake cema gamji matattarar iblisai ba? To kangayen nan suna jayo su ne matattarar ɓata gari, masu shaye-shaye, masu fyaɗe, masu ƙwace, inda suke ɓoyewa. A cikin wannan labari yanzu da ya tahi shi wanda aka ce masa Alasan. A lokacin nan sai ya ce masa, abokina ce masa na'am, na fa ɗauko ta da zafi. Sai ce kamar? Sai ce saboda na ce da kai. Sai ce ka ce da ni kamar me? Sai ce, a, ai ka san ni wadda nike. Duk abin da zan yi sai dai in ce da kai ko da za mu mutu ne. Sai ce me aka yi? Ya ce kaga akwai wata harka. Sai ya ce to ina jin ka. Ina so wannan harka yau mu je mu leƙa mu gani. Sai ce mu leƙa? Sai ce mu je mu shiga ciki. Kai mai rabon ganin baɗi shi gani. Sai ce a, ya ce wai Alhassan me yasa kake? Ya ce kaga in dai har kana iya cilasa ni, ni ma ina iya cilasa ka. Ya ce shikenan, ba wata magana, mu bari mu je kawai. A lokacin nan shikenan sai ya ce masa to wani lokaci? Sai ce Abbas ya ce na'am, nan da an jima kaɗan a ƙarfe 9 na dare za mu hau babur mu je inda ya bani rendezvous, inda ya ce mu haɗu. Daga nan ne za mu riƙuma mu je inda yake cewa mu tafi. Kai, ka bar labari a gidanku, in an ga baka dawo ba, to sunanka matacce. A lokacin nan shikenan Abbas ya zaro ido ya ce, i, ba shi ne ba? Ai wani lokaci sai ka nemi abin da zai ci ka, sannan za ka samu abin da ka ci. A lokacin nan sai ce masa haka, yana wannan magana ne ba tare da ɓoyo ba, sama-sama. Sai shi matarsa mai suna Alasan, matarsa sai take cewa, kai, wannan abuta taku tana da ƙarfi, amma har da wani abu in ma zai ci ku ya ci ku? Sai ce, eh mana, ba tare ma ka samu ba? To me amfanin abutanmu kenan, in dai abutanmu ba za mu iya ƙulla wani abu na kirki ba? A lokacin nan ta ce, to Allah shi kiyaye mai gida, kuma Allah ya muku farar tafiya, Allah sa a yi nasara. Yanzu lokacin nan shikenan Abbas ya fita, sai take cewa, to kai da kai da Abbas kun fa bambanta. Sai ce, me bambancin mu? Shi ma'aikaci ne, kai kuma ɗan kasuwa ne. Sai ce, ah, waya kike wannan magana Salamu? Sai take cewa, ya haƙuri mai gida, ya haƙuri. A lokacin nan ce, to shikenan. Yanzu mutumin ka Abbas ya tafi gida. Da zuwansa, Abbas yana da mata da ɗa guda. Lokacin da ya zo, ya yi mata sallama ta amsa. Ya ce mata, Amina, ta ce na'am. Zan tafiya cikin daren nan. Ta ce, ai wannan ba baƙona ba ne abin. Ba yanzu ni saba ba. Ranar da aka kawo ni ina amarya, kwana 3 Ranar da muka kwana 3, a ran nan sai da ka kai safiya ba ka zo ba. Zuciya na ya ta raya min, amma na san abin da na aro, shi yasa sam ba ni da zargi. Na san aikinku ne a hakan ga, amma ina yi maka addu'a. Allah shi kiyaye, Allah ya tsare min kai mai gida, kuma Allah ya sa ku dawo lafiya, kuma ku yi nasara bisa abin da kuka zo a kansa. Ni dai ina nan ina zaman jiranka. A lokacin nan ta miƙo masa ɗansa, a lokacin ya amsa. A lokacin nan sai yake cewa, "A gaishe da kai, Ahmed." A lokacin nan sai take cewa, "Kaga dai Ahmed gashi nan yana kallon ka." Ahmed ya buɗe idanu, jinjiri ne ɗan watanni 6, yana bicil-bicil, ya sumbace sa a cikin jin daɗi. Ya rungume sa a ƙirjinsa, sai ji yaronsa gabansa yana dak dak. Sai yake cewa, "Amina, yaron ga akwai wani abu gare sa ne? Ƙirjinsa yake halbawa, za ka ce babban mutum. Shi dai kwanan gabi, haka nake ganin zuciyarsa yana yi. Amma dai ba na tsammanin yana da wani rashin lafiya." A lokacin nan sai ce, "Amma duk da haka, washe gari ki kai sa asibiti." Ta ce, "To shi kenan." Yanzu a cikin wannan labari ma mu mutumin ka wanda aka ce masa Zaharaddin yana gida bayan an yi sallar isha'i, yana cin abinci, matarsa tana zamne tare da abin da ta haifa masa. A lokacin shi kenan sai yake cewa, "Uwar gida," ta ce, "Na'am." "Ina son ki." A lokacin ta ce, "La ilaha illallah Muhammadin Rasulallah." Ta yi kirim, shi ma yi kirim. Sai take cewa, "Yau mai gida lafiya?" Sai ce, "To ni baƙon kalma ce gare ni? So ɗari nawa na faɗa ina son ki." Ta ce, "Wai na ga kana lomar tuwo." Sai ce, "Tuwon ne ya yi daɗi, shi ka mana wannan magana." A zamanin nan shikenan sai ta ce, "To shikenan, to ka ci tuwon ka ƙare." Sun zauna suna fira, sai yake cewa, "Ya ne za a yi maganar sabga na 'yar uwarki?" Ta ce, "A'a, ni ba ni da abin da zan cewa sai abin da mai gidana ya faɗa." A lokacin nan sai yake cewa, "Tunda Allah ya sa kina da lasisi a yanzu, abin tuƙa mota, ki ɗauki mota da kanki, na saya miki mota." Sai take cewa, "Ka saya mini mota? Me kuma zan yi da mota?" Sai ce, "I, da ni da ke akwai bambanci. Wani lokaci ina da buƙata in fita, wani lokaci ke ma kina da buƙata." Ta ce, "Ba akwai direbobi ga motoci nan? Wannan motoci na babana ne, don haka ba na son kina fita da su, gara a bar su nan, a gaba na san abin da za a yi da su." A lokacin nan sai ta ce masa, "To mai gida, ni duk abin da ka zaɓa min ba zan taɓa ce maka mm ba. Ni dai Sara, na yi amanna kuma na yi imani da zaman da nake da kai tsakanina da Allah ne. Abubuwan da suke ta faruwa a can baya da badakkalar da ta faru, gaskiya ba ƙaramin haɗari ba ne." A lokacin nan sai yake cewa, "Yadda kike cikin kuskure, haka ni ma na tafka kuskure, amma ina neman gafaran Allah na." Sai yake cewa, "Bayan shi in an ƙare sabga, ni fa na fara karatu." Ta ce, "Me?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ina zuwa ne wajen Malam Ahmadu ina yin karatu a yanzu. Don haka daga yanzu sai dai ki ringa kira na ni mai zuwa karatun makaranta. Duk ayyukan da nake yi da kuma sana'ar mahaifina, ba zan iya cewa ita ɗaya ta ɗauke min hankali ba, dole in samu ɗan lokaci ko da na awa guda ne." Masu sauraronmu, kowane ɗan adam, kowane ma'aikaci, kowane ɗan kasuwa yana da awoyi na banza waɗanda suke nan zuba birjik, ko dai a cikin wuni ko kuma a cikin sati. Nawa kake ɓatawa ga banza? A cikinsu ka samu minti 5 da ka je wurin malam ka tambaye sa walakila wani abu ɗaya daga cikin abin da ya shafi addinin Allah ko kuma sanin Allah ta'ala? Shin in aka gama mutane gaba ɗaya aka yi musu tamkar goro, wane ne ya san Allah, wane ne kuma bai sani ba? Wanda ba su sani ba ai suna da yawa, suna jin dai sunansa Allah. Masu sauraronmu, gashi kuma Allah yana cewa kafin ka bauta masa ya kamata ka san shi. Ya kamata a ce in dai mutum musulmi ne, ƙananan hukunce-hukunce ya kamata a ce ya san su, amma ba mu da dama, ba mu da lokaci. In dai an ce maka gangamin siyasa ne, wannan kana da lokaci tun daga safe sai da dare sai washe gari, baka da hutu. Wayyo Allah. Masu sauraronmu, Na tausaya ma kaina.